إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na 28 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1445, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da rana ta 12 ga watan 12 ta shekara 2023. Wannan yammaci ne da muke karatun littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda yau za mu yi karatu daga shafi na 75. Muna cikin babi da ke magana akan al'amarin Juma'a. Mala ya ce fallu sa'i ilal juma'ati wa tibi wal ghusl. Wannan babi ne da yake mana bayani game da falalar wato tafiya sallar Juma'a da kuma falalar sanya turare a ranar Juma'a, musamman lokacin zuwa Juma'a, da kuma falalar yin wankan Juma'a. Wannan za mu fara magana akan na ƙarshen tukuna, wanda shi ne magana game da wankan Juma'a. Menene matsayin wankan Juma'a? Wankan Juma'a, malamai suna da fahimta guda biyu. Akwai waɗanda suka tafi akan wankan Juma'a wajibi ne, akwai waɗanda suka tafi akan wankan Juma'a wato sunna ce. Waɗanda suka tafi akan wankan Juma'a wajibi ne, daga cikinsu akwai hadithin, sun dogara da hadithin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Imam Bukhari da Muslim wato suka fito da shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce gusul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan Juma'a wajibi ne akan duk musulmin da ya isa mafarki, wato ma'anan wanda ya balaga kenan. Haka kuma akwai hadisi na Abdullah dan Umar, Allah ya yarda da su, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man jaa minkum ila aljumu'ati falyaghtasil, duk wanda za shi sallar Juma'a daga cikin ku to yayi wanka. Shi ma wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Har ila yau akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haqqun ala kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'i ayyamin yawman yaghsilu ra'sahu wa jasadahu, wanda shi ma hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Ma'anan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙƙi ne akan kowane musulmi, wato ma'anan kaman a ce wajibi ne akan kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya yi wanka sau ɗaya a sati, ya yi wanka sau ɗaya a sati, ya samu ya wanke kansa, ya wanke jikinsa. A zamaninsu ba su da wadatan abubuwa irin yanzu, an yi rayuwa cikin ƙarancin abubuwa, wahalar ruwa, wahalar sabulu, wahalar sutura, haka suka yi rayuwarsu. To shi ne ma'aikin Allah yake cewa aƙalla mutum ya ƙoƙari ya samu ruwa sau ɗaya dai a sati ya wanka. To kaga mu yanzu gashi ruwa kamar ya agwagi muka zama ai.
In ka ga mutum a yau bai wanka ba, ba rashin ruwa ba ne, kusan shi ne dai bai da tsafta, ba ya son yi wanka. Har ila akwai hadithin Thauban radiyallahu anhu, shi ma wanda Imamu Ahmad ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa haqqun ala kulli muslimin, haƙƙi ne akan kowane musulmi as-siwak, ya dinga goge baki, yana aswaki, yana goge baki. Idan an ce as-siwak, ba wa lalle sai wannan itace da ake goge baki da shi ba, buroshi da makilin ko da man goge baki, shi ma ma'anansa as-siwak. Abinda ake buƙata dai shine bakin mutum zama yana da tsafta. Kar ka buɗe baki cikin mutane suna kawar da kai, ka dinga tsaftace bakinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito yana goge bakinsa aƙalla sau 8 a rana ɗaya, wanda shi ko da bai goge bakinsa ba, bakinsa ƙanshi yake sallallahu alaihi wasallama, amma yana koya ma al'ummarsa muhimmancin tsaftace baki. Sai ya ce wa gusulul juma'ati, haka lalle ne musulmi ya dinga wanka ranar juma'a. Wa an yamassa min tibin, aƙalla ya samu turare ya shafa, aƙalla ya shafa turare a ranar juma'a. Sannan ya ce min tibi ahalihi in kana, idan bai da turare ya tambayi matar shi, aƙalla dai cikin gida su ɗan ba shi turare ya ɗan shafa, kar ya tafi cikin mutane yana hamami, kar ya shiga cikin jama'a yana sabbaba wato wari daga jikinsa wanda mutane ba sa so, mala'iku ma ba sa so. Kamar da manzon Allah su ma yake cewa yanda ƙazami mutane suke jin warin jikinsa, to haka mala'iku su ma suke jin warin jikinsa, ba sa so su raɓe shi, ba sa so su raɓe shi. Wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fito da shi. Har ila yau akwai hadisin mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama Hafsa, ita ma ta jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an kulli muhtalimin rawahu juma'a, ya ce duk wani baligi musulmi zuwa sallar juma'a ya kama shi. Wato kaman ka ce wajibi ne akan kowane musulmi wanda ya balaga ya je sallar juma'a. Haka kuma wa alamar rahal juma'ata al-ghusla, kuma wajibi ne akan duk wanda za shi sallar juma'a yayi wanka, ai an yaga tasila, wato yayi wanka. Wannan hadisi ne wanda Imam Abu Dawud ya fito da shi. Akwai hadisin Abdullah dan Umar wanda Imam Malik ya fito da shi a cikin Muwatta, shi ma haka ya ce umirna bil iktisali yawmal jumu'ati, an umurce mu da yin wanka ranar juma'a, wa an la natawadda, kuma cewa ba lalle ne sai mun yi alwala ba. Da wannan ne malamai suka ce idan mutum ya ɗauki wankan juma'a a matsayin wajibi, to alwala bai zama wajibi a kan shi ba. Kamar yadda idan mutum yana da janaba, tunda wanka ne na wajibi, ba sai ya yi alwala daga baya ba. Haka mace mai haila kuma ta samu janaba, to ita ma in ta yi wanka ɗaya ya wadatar. Mai wankan juma'a kuma yana da janaba, yana iya haɗa guda biyun ya yi wanka guda ɗaya, saboda dukkansu guda biyu a gurinsa wajibai ne. Haka mai janaba da mai haila. Wannan su ne a wasu daga cikin hadisai waɗanda wato masu cewa wankan juma'a wajibi ne, wato suna kafa hujja da su a matsayin Wankan juma'a wajibi ne. Sannan masu cewa kuma wankan juma'a sunna ne, su ma akwai hadisai da suka kawo. Akwai hadisin Samurata bin Jundub radiyallahu anhu wanda Imamun Nasa'i ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawadda'a yawmal juma'ati fa biha wa ni'mat. Wanda yayi alwala ranar juma'a, to madalla da abin da yayi, wato ma'anan ta wadatar. Wanda ya alwala ranar juma'a to ya wadatar. To da wannan ne malamai suka ce kun ga ba wajibi ba ne kenan da aka ce wanda ya alwala a ranar juma'a ya wadatar. Sannan kuma akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawadda'a, wanda ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, thumma atal juma'ata, sannan ya tafi sallar juma'a, fastama'a wa ansata, ya saurari hutuba kuma ya ji hutuba kuma ya saurara, Allah zai gafarta masa abin da ke tsakanin wannan juma'a da wata juma'ar da kuma ƙarin kwana 3. Wanda karatun ya zo mana a cikin karatun baya. Saboda haka wannan su ne hujjoji da malamai suka tafi a kansu akan cewa wankan juma'a, da wanda suka tafi akan wajibi ne da waɗanda suka tafi akan wato sunna ne. To sai darasin mu kai tsaye. Malai ce rawal Bukhari an Salman al-Farisi. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Salman al-Farisi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce kala Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaktasilu rajulun yawmal jumu'at, mutum ba zai wanka ba a ranar juma'a, wa yatatahharu, wato ya tsarkaka, a min tuhurin, ya tsarki gurgudun abin da ya samu dama na tsarki, wato ya yi wanka ya kyautata suturarsa, duk yana daga cikin tuhurin. Wa yudahhinu min duhuni, ya kuma turara suturarsa, aw ya masu min tibin, ko ya shafa turare, thumma ya kharuju, sannan ya fita, aw ya masu min tibi baitihi, ya shafa turaren gidansa, wato ko nashi ko na iyali, ya shafa turare, thumma ya kharuju, sannan ya fita zuwa masallaci. Ya je masallaci, fala yufarriqu baina ithnain, ya je masallaci bai tsaga tsakanin mutane biyu ba, bai je yana buɗe mutane yana tsallakawa ba. Thumma yusalli ma kutiba lahu, yayi nafila gwargwadon abin da ya samu iko. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, sannan idan liman ya fito yana magana, wato yana huɗuba, ya saurara. Duk mutumin da ya kiyaye waɗannan dokokin, to gufira lahu, za a gafarta mishi ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra, na abin da ke tsakaninsa na zunubi daga wannan juma'a har zuwa wata juma'ar. Kun ga alkhairan da mutum zai samu idan ya bi waɗannan ƙa'idoji. Abu na farko da aka ce ya yi shi ne ya yi wankan juma'a. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ya kyautata tsarkinsa. Sannan na uku, ya turara kayansa ko ya sanya turare.
Na huɗu, ya je masallacin juma'a bai yi tsallake-tsallaken kafaɗun mutane ba. Sannan na biyar, ya yi nafilfili kafin liman ya zai fara huɗuba. Sannan na shida, idan liman ya za fara huɗuba ya saurara. To duk mutumin da ya kiyaye wannan ƙa'idoji guda shida, Allah zai gafarta masa abin da ke tsakaninsa tun daga wannan juma'a har juma'a ta baya. Wannan kenan. Rawa Tirmidhi wa hassanahu. A wani hadisi na Imamu Tirmidhi wanda ya ruwaito shi kuma ya inganta hadisin, an Aus ibn Ausin, hadisi daga Aus dan Aus. Aus dan Ausu sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma baya daga cikin wato fitattu haka na sahabbai. Wannan suna yana da yawa a cikin sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An same su aƙalla sun kai mutum 45, duk sunansu Ausu, Ausu, Ausu. Amma kaɗan daga cikinsu ne aka fi sanin su wanda suka shahara, irin su Ausu bin Malik, irin su Ausu bin Rabi'a, ba su da yawa waɗanda suka shahara. To shi wannan Ausu, wannan Ausu ɗan Ausu, wato asalinsa mutumin ƙasar Sham ne. Shi ne rubuto mana wannan hadithi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man iktasala yawmal jumu'ati, duk wanda ya wanka a ranar juma'a, wa gassala, wato ya kyautata wankan, kyautata wanke jikinsa, ba wanka bura-bura ba, mutum ya wanka mai kyau ya tsaftace jikinsa, wa bakkara, sannan ya yi sammako, wabtakara, ya tafi da wuri, wato kaman a ce mutum ya yi sammako sosai, wato ya tafi da wuri, wadana kuma ya je can gaba, bayi da nisa da liman, kaman ka ce yana sahun gaba ko sahu na biyu ko sahu na uku, bayi da nisa da liman. Wastama'a, kuma ya saurari hutuba, wa ansata, kuma ya nitsu a lokacin da ake huɗuba. Kana lahu bi kulli khutwatin yaqtu'a ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Kun ga wata garaɓasa ko? Duk mutumin da ya wanka ranar juma'a, ya kyautata wankansa, ya sammaka, ya yi sammako sosai, wato ya tafi da wuri, kuma ya samu can gaba, kuma da aka zo huɗuba ya tsaya ya saurari huɗuba, kuma wa ansata, ya nitsu, to ga irin ladan da zai samu. Kana lahu bi kulli khutwatin, za a rubuta masa ladan tattaki da yayi zuwa masallaci tun daga gidansa ko daga gurin sana'arsa ya taka zuwa masallaci, duk taku ɗaya za a rubuta masa ladan aiki na shekara guda da azuminsu da ƙiyamunsu. Ladan shekara guda za a rubuta mishi, kuma kullum za a sa masa Kamar yayi azumi kuma kamar yayi qiyamul laili. Wannan hadisi ne kamar da muka ji wanda Imam Tirmidhi ya fito da shi. Fa fi sahihaini, ga wani hadisi da cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ghuslu yawm al-jumu'a wajibun ala kulli muhtalimin. Kamar wancan hadisin da muka karanta da zu, ce Annabi sallallahu alaihi yana cewa wanka ranar Juma'a wajibi ne akan dukkan baligi wanda ya isa mafarki. Wannan yana daga cikin hadisai da waɗanda suka tafi akan cewa wankan Juma'a wajibi ne suke dogaro da shi. Da yan uwa, yanzu mun ƙara magana akan abin da ya shafi wato wankan Juma'a, sai magana kuma akan abin da ya shafi, duk da yana haɗa bayanan tare, a sammako, wato ma'anan zuwa masallaci da wuri. Zuwa masallaci da wuri akwai lada mai yawa da ake samu ga mutumin da ya tafi masallaci da wuri. Malai ce fadlul tabkir ila jumu'ati, falala ma'anar lada da ke cikin sammako na zuwa masallaci. Idan an ce falala, wato ƙarin lada kenan. Ladanka ba zai zama daidai wa daida da kowa da kowa ba, waɗanda ladansu yake fin na wasu, wannan shi ake ce masa falala. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Aus dan Aus, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man iktasala yawmal jumu'ati, duk wanda ya wanka a ranar Juma'a, wa bakkara wabtakara. Wannan hadisin daidai yake da hadisin can na baya. Wastama'a, ya saurari huɗuba, wa ansata, ya nitsu, kana lahu likulli khutuwatin yakhtuha ajru sanatin, zai samu ladan tattaki na zuwansa masallaci, kowane taku zai samu ladan shekara guda da azuminsu da ƙiyamunsu. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man iktasala yawmal jumu'ati, wanda ya wanka a ranar Juma'a, ghuslal janabati, wankan janaba. Anan ana so a nuna maka cewa da wankan Juma'a da wankan janaba duk tsarin su ɗaya, ba na ba wankan sabulu ba kenan. Don kana iya wanka ranar Juma'a ka yi wankan sabulu, kaga shi ma ɗuhuru ne yayi, ka tsarkaka shi ma. Gashi ka yi wanka da sabulu amma ba ka yi wanka na Juma'a ba. Yanzu wannan wanka ne kai na tsabtace jiki, kai ma ka kyauta don za ka je masallaci ba cikin dauɗa ba. To amma idan kai wanka irin wankan janaba da niyyar wankan Juma'a, to wannan shi ke da wannan lada da ake magana a kai. Man iktasala yawmal jumu'ati ghusl janabati Wanka irin na janaba, thumma raha, sannan ya tafi masallaci, wato da wuri kenan, wa ka'annama qarraba badana, za a ba shi lada kamar ladan wanda ya sadakan raƙumi. Kamar yanzu ka sayi raƙumi ka yanka ka raba naman sadaka, raƙumi yanzu aƙalla zai kai 700 ai ko? To kaga kamar a ce ranar Juma'a ka yi sadakan 700,000, kaga ba ƙaramin sadaka kake ba ai ko? Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda kuma ya tafi a lokaci na biyu, wato an karkasa lokatan ne zuwa fitowar liman ya hau mimbari, zuwa hawa mimbari, zuwa hawa mimbari. Kaga yanzu galibi muna yin fassaran huɗuba da wasu yarurruka kafin a ji a yi na larabci, saboda ƙarancin larabci da ake da shi. In an hau an yi na larabci kawai, ba kowa zai samu saƙon huɗuba ɗin ba. Wani yanzu aka yi larabci kawai aka sauka, wani saƙo zai bayar? Me zai ce an faɗa akan me aka yi huɗuba? Ba zai iya ba da bayanin komai ba, saboda yawanci ba larabcin ake ji ba. To shi sa galibi sai ga ana fassara da yaren da mutanen gurin za su iya fahimtar saƙon Juma'a. Wannan baya cikin wato hawa liman mimbari. Lokacin da liman ya hau mimbari za a kira sallah, da shi ake hukunci, da shi ake hukunci. Daga kansa ne za ka gangaro har zuwa lokacin walaha, ka kasa shi kashi biyar ɗin nan da za mu zo mu ji yanzu. A nan ne wannan kashi biyar ɗin, a nan za ka fitar da ladan kowanne. Kashi na farko su ne wanda suka je masallaci a kashi na farko, to su ne za a ba su wato wannan lada na kaman wanda ya sadaka raƙumi. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya je a lokaci na biyu, fa ka'annama qarraba baqara, shi kuma kaman wanda yake ya ba da sadaka na saniya. Saniya ba ta kai 500,000 ba? Ai za ta kai ko? Ko ma ta wuce, to ta kai 600 eh? Akwai ta miliyan, to raƙumi nawa zai kai? Akwai na miliyan? Na'am? To, saboda yanzu kuɗinmu ya faɗi sosai gaskiya. Wannan sati ma ya ƙara faɗuwa. Allah ya kyauta. To kaga muka ɗauki raƙumi zai kai 1,300,000. To mu ɗauki saniya miliyan 1 ko? Misali muke ba kanmu kawai don mu gane. To kaga yanzu wanda ya zo masallaci a kashi na biyu ɗin nan ya samu lada kamar ladan wanda ya sayi saniya ya raba naman ya yi sadaka. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya je a lokaci na uku kuma, fa ka annama qarraba kabshan, kamar wanda ya raba rago, naman rago. Rago in babba ne zai kai 200 kenan ko? Ya fi ko?
A yau shekaran jiya wasu rago muka yi.
To mu ɗauka cewa babban rago wanda zai kai 250. Yanzu kai sadaka naira 250,000 a ranar Juma'a, ba ƙaramin lada za ka samu ba ai ko? Galiba naira 50 muke ba ko naira 100. To aka ce kai kamar 250,000 kuma kai ne kashi na uku ma, ai kaga an dace ai ko? Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya je a cikin lokaci na huɗu, wa ka annama qarraba dajaja, kamar wanda ya ba da sadakar kaza. Kaza za ta kai nawa?
5,000 ko? 5,000. Kamar ya je ya ba da sadakan 5,000. Wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda ya je a lokaci na biyar kuwa, fa ka annama qarraba bayda, kamar wanda ya ba da sadakan ƙwan kaza. Ina masu cin ƙwai? Nawa ne ƙwai? Na'am? ₦100? 150. A masu cin ƙwai can 150 ko? To, fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito, ma'anan ya hau minbari kenan, kamar da na mana bayani ɗazu, ya fito ya hau minbari, hadaratul mala'ikatu, mala'iku sai su baro bakin ƙofa na masallaci, yastami'una dhikra, sai su zo su masu ji huɗuba. An gane? Da yanzu mu kasa wancan a lokacin biyar ɗin mu gani. Idan muka ɗauka cewa lokacin da liman ya hau kan mimbari, mu ɗauka ƙarfe 1 ne, in aka raba awa 5 a baya, nawa za mu samu? 12 ko 11, haka ne? 10, 9, nawa? 8, 5 ya fita ko? To wanda ya zo masallacin juma'a ƙarfe 8 na safe shi ne zai samu ladan mai ladan raƙumi. Wanda ya zo kamar ƙarfe 9 zai samu ladan mai saniya. Wanda ya zo ƙarfe 10 masallaci zai samu ladan wanda ya ba da sadakan rago. Wanda ya zo lokaci na ƙarfe 11, 11 kenan, zai samu ladan sadakan mai kaza. Wanda ya zo lokaci na 12 zai samu kwai. To kaga ba 8 ba kenan, sai mu ɗauka daga 9 kenan. Daga 9 shine daidai kenan. Mun ga 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1. Yawa, daga 9 kenan. To kun san a da ana samun dattawa ƙarfe 9 suna masallaci. Wani tun sallan walaha a masallaci zai walaha kuma ya shigo kenan. Bawan Allah. Kaga muku yanzu sai an gama business ayi. Sai an gama business. Wani har liman ya gama huɗu ban ma ya sauko ma, shi bai ma zo masallacin ba. To ga irin alherin da ake samu idan an zo da wuri. Duk da cewa mu yanzu lada baya jan hankalinmu. Me yake jan hankalinmu yanzu? Naira. Naira. Sai na Umar radiyallahu anhu aka yi sallar jinaza, bai raka gawa makabarta ba. Sai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi ga Abdullahi bin Mas'ud yake faɗin irin ladan da ake samu idan an raka gawa. Yace kamar ladan Uhudu shi ma ake samu. Sai na Umar ya ce ashe lada yana barin mu, lada yana wuce mu. Yanzu magabata wanda suka san darajar lada, wannan karatun da muka, wannan hadithin zai girgiza su, zai girgiza su. Amma mu yau in kana son hadithin ya girgiza mu, ka mai da shi naira ka gani. A ce wanda ya zo masallacin juma'a ƙarfe 9 na safe za a ba shi nawa muka ce? Miliyan 1. A je maganar raƙumi, naira za mu yi 1,200,200. Wanda ya zo ƙarfe 10 za a ba shi nawa? Miliyan 1. Wanda ya zo 11 zai samu nawa? 250,000. Wanda ya zo ƙarfe 11 ko 12 zai samu 5,000 kuɗin kaza. Wanda ya zo ƙarfe 1 zai samu 150.
Kamar dan waye faɗa ne, kai kana maganan ƙarfe 10, ai ina ga 8 ma wasu na ciki. Ai wani daga sallar asuba ma ina ga ba zai tashi ba. To ina ganin sallar asuba ma
Wanda ya ce wani ya so wani fita ba.
Kwarai kuwa. To kaga wannan yana nuna yadda mu muka damu da harkar duniya. Su kuma sahabbai wallahi yadda muke kallon naira nan da kima, su kuma wallahi haka suke ganin lada da kima. Su ladan suke dubawa. Allah ba mu imani mu ma masu ƙarfi. To wannan shine jama'a. Sai hadisi na gaba, wa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi daga Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kana yawmul jumu'ati waqafatil mala'ikatu ala babil masjidi. Yace a duk ranar juma'a mala'iku suna tsayawa a bakin ƙofofin masallaci da abin rubutu, yaktubuna al-awwala fal awwala, suna rubuta wanda ya fara zuwa, wato rukunin farko, kamar da aka kasafta wancan hadithin, ga wayanda suka zo a lokaci na ɗaya su suka san ƙarfe na zuwa nawa ne, wanda ya zo lokaci na biyu suna rubutawa, wanda ya zo lokaci na kaza suna rubutawa, suna yi suna duba lokacin da Allah ya tsara musu. Kamar kai ne a cikin kana duba agogo, kamar da muka sauta ɗazu ko, da ƙarfe 9 zuwa 10 ko, kashi na farko kenan, kana duba agogo misali 10 tana cika, yanzu an fita daga kashi na farko an shiga kashi na biyu, haka za su yi ta rubutawa. Wa mathal muhajjir, misalin mutumin da ya sammako, ka mathalin ladhi yuhdi badana, kaman misalin mutumin ladan da zai samu kaman wanda ya sadaka raƙumi ne. Thumma kalladhi yuhdi baqara, wanda ya zo bayansa kuma kaman wanda ya ba da sadakan saniya. Thumma kafshan, wanda ya zo bayansa kaman ya ba da sadakan rago. Thumma dajaja, wanda ya zo bayansa kuma kaman ya ba da sadakan kaza. Thumma baida, wanda ya zo bayansa kaman ya ba da sadakan ƙwan kaza. Fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito ya hau minbari, tawau suhufahum, sai su rufe abin rubutun, su rufe littafin. Wa yastami'una dhikra, sai su je su saurari huduba. Kun ji wannan hadisi kuma, hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Rawa Ahmad, Imam Ahmad ya fito da hadisi, wa hassanahu al-Albani, Mal Albani ya ce hadisi ingantacce ne, an Abi Umamata radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Umama, Allah ya da shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taqa'udul mala'ikatu yawmal jumu'ati ala abwabil masjidi, mala'iku suna zama a ƙofofin masallaci a ranar juma'a, ma'ahumus suhuf, tare da su akwai littattafai na rubutu, littafin rubutu, yaktubuna nasa, suna rubuta sunayen mutane. Fa idza kharaja al-imam, idan liman ya fito, tuwiyati suhuf, sai su rufe takardunsu. Qultu ya Aba Umama, sai na ce ya Aba Umama, laysa liman ja'a ba'da khurujil Imam juma'a? Yanzu kenan ana nufin wanda ya zo bayan liman ya fito bai da ladan juma'a kenan? Qala bala, sai ce haka ne, amma ba ladan juma'a ne bai da shi ba, Walakin laisa mimman yuktabu fi suhuf. Ladan waɗanda ake rubuta littafinsu a littafi za su samu ladan raƙumi, saniya, rago, kaza, ƙwai, wannan baya cikinsu. Ya zama late comer kenan ko? Bai samu ladan ba gaba ɗaya. Kaga yanzu masu wannan ai sai mu ce yanzu masu suka fi yawa ai ko? Eh? Wanda sai da aka rubuta littafin gaba ɗaya ba sa cikin record na masu samun ladan raƙumi, ba sa cikin record na masu samun ladan saniya, ba sa cikin na rago, ba sa cikin na kaza, kai na ƙwan kaza ma ba sa ciki. Sanda suke shigowa an gama kiran sallah ko ana kiran sallah, liman yana kan mimbari. Wani ma raka ɗaya bai samu da kyar aiko? Raka ɗaya ce na samu raka ɗaya da kyar, kuma raka ɗaya ma can bakin titi, ba cikin masallaci ba. Saboda jama'a sakaci da muke da shi, sakaci. Iyayenmu da za ka samu daga kasuwa, mutum zai je gida ya wanka kuma ta masallaci juma'a. Haka muka taso ga iyayenmu. Mu sai a bar mu a kasuwa muna tsare kayan. Ƙarfe 11 dattijo ya tafi gida ya ja shirin wankan juma'a. Mu ne masu zuwa can ƙarshe. Amma yanzu ba babba ba yaro. Ko a makare yake tafiya. Na'am?
Na ce ran juma'an ma aikin komai ba su yi ba, su ba ko ina an ba jama'a.
Ga eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. To Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓa musu ayyukansu, mu kuma Allah ba mu ikon koyi da su, mu ƙara samun himma kan aikin addini. Idan Allah ya taimake ka, ya sa maka himma akan aikin addini da yin addini, ka gode ma Allah. Domin yawancin mutane duniya ta ɗauki hankalinsu, ita ce kawai damuwarsu. Ya za a samu duniya, ya za a yi buƙatar duniya ta biya. Da Allah maɗaukaki ya taimake mu ya ƙara shirye da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalam.
Za ta ba da wasu malamai suna cewa ranar Juma'a ko da mutum bai samu wanka kafin ya zo Juma'a ba, in ya zo Juma'a aka tashi ya koma ya kamata ya wanka.
Bayan kuma.
Eh, in ka zo Juma'a, ya zo Juma'a.